To fa, cece ku ce ya balle, domin ku ƙasar Rwanda ta rufe coci sama da 5,000, kuma ta ce kada ta kuskura ta ga wani pastor ya zo ya buɗe da nufin zai yi ibada. Farkon fitowar labarin, wasu mutane suka ce fa saboda wannan bidiyon da ya fito na wani pastor yana bal a cikin coci ne.
Saya mpira, saya mpira, kakanda mpira.
Magana ta gaskiya, ba shine dalilin ba wannan, kamar a Uganda ne, sannan a wata majiyar ma an ce akwai masallatai da su ma aka rufe a cikin ƙasar Rwanda. To me dalilin da yasa aka rufe wannan wajen ibadu a ƙasar Rwanda? Na farko, shugaban ƙasar Rwanda fa ya ce fa cocin sun yawa a garin. Al misali, akwai coci kimanin 700 a cikin garin Kigali, kuma garin Kigali ma ba wani babba bane ba. Shugaban ƙasar Rwanda ya ƙara cewa fa ƙasar Rwanda ba ta buƙatar wajen ibadu barkatai kamar haka. Yawan su kamata a ce a ƙasashen da suka ci gaba yake, ba irin ƙaramar ƙasa irin Rwanda ba. Kan taƙaice muku da yanzu ya kafa tsauraran dokoki ga duk wanda yake so ya buɗe cocin shi a ƙasar, ciki har da biyan haraji. Mana duk wanda yake so ya dinga zuwa coci fa, za a dinga haɗa kuɗi da shi a dinga biyan gwamnati haraji. Paul Kagame ya ƙara cewa fa wasu daga cikin pastor ɗin suna amfani da sunan Ubangiji ne domin su kwaci kuɗi ko su tatsi kuɗi a hannun mabiya cocin. Wasu su ma ba su cancanta su zama pastors ɗin ba. A ƙarshe da aka fitar da sabon fom ɗauke da dokoki guda 12 ga duk wanda yake so ya buɗe cocin shi ko kuma masallaci ko kuma wajen ibada ko ma menene. Doka fa ta bakwai cewa ce pastor ko pastuwa, malami ko malama, dole sai sun yi digiri a Islamic alal misali ko kuma digiri a karatun addini kafin su zama pastor a cikin kowace iriyar coci. Gashi za ku iya tsayawa karanta da budget ɗinsu da kuma yadda su da kashe kuɗinsu da kuma ta inda za su dinga samun kuɗi a cocinsu. Ɗaya daga cikin dokar cewa ce ma kada ka bari ƙarar coci ko abin da ke faruwa a cikin coci ko masallaci ya shafi maƙotanka ko su ji su ko ka takura musu. Gashi ka saka application form da sauransu dai kamar yadda kuke gani. Har yanzu fa da yawa daga cikin masu ibada a ƙasar wanda fa sun je suna kiran hukumar ƙara haƙƙin ɗan adam da shigo cikin wannan lamari. Don Paul Kagame ya ɗauko hanyar hana su yin ibada. Ma ba mun tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan hukunci na Paul Kagame ya yi daidai ko kuwa? Ku gaya mana a comment section. Allah ya sa mu dace.